Bismillahir Rahmanir Rahim. So da zuciya. Babi na 14. Jirgin Emirate da ya lula a sama ya faɗo ya ƙone. Gaba ɗaya fasinjoji da kowa da kuma komai ya ƙone. Jirgin kuwa ba kowa ne ba ne face wanda Sudais ya shiga. Jirgin zai tashi ne zuwa daular Dubai, inda za su yi wani taro na musabaƙar Alƙur'ani da za a yi. Gaba ɗaya Mahir da kaftin da ke waiting area sai suka rasa ta cewa. Mahir ya shiga lalubar lambar Sudais, hankulansu baki ɗaya ba sa jikinsu. Daidai lokacin da Zara ta isa wajensu ɗauke da jaririn a hannunta. Kyakkyawa kamar sa ɗaya da kaftin, tamkar ya yi kaki ya tofar. Baffa, ga jaririn, hannunsa na rawa jikinsa na karkarwa ya karɓi jaririn. Yayin da Mahir ya fice da sauri, ambaliyar hawaye sun wanke fuskar kaftin. Zuciyarsa ta ƙi yadda da labarin hatsarin da ya faru. Zara kuwa ta ɗauka kukan farin ciki yake yi, ya ƙarasa masa huɗubar ya miƙa mata shi. Da ƙyar saura kaɗan ya jefar da shi, a hankali ya ce da ita, "Riƙe, Sudais ya ci, Sudais ya tafi, Sudais ya dawo, Allah ya ba mu haƙurin rashi." Ya ƙarasa faɗa haɗe da ficewa da sauri. Bai jira wani abu ba, ya tsara a daidaita sahu ya ce ta miƙa shi airport. Yayin da Zara ta koma ciki tana mai sanarwa Dada sunan yaron. Sudais Muhammad Muhammad. Dada ta ɗan kalli jaririn tana mai datsa leɓɓanta saboda tsananin yadda take jin ciwo kaɗan-kaɗan. "Ina baffan su Sudais?" Dada ta tambaya sanin baya minti ƙalilan nesa da ita. Ya fita da sauri bayan ya raɗa wa jaririn suna. "Ok, Allah ya dawo da shi lafiya." "Amin dadarmu, Dada yaron nan fa da baffan su Sudais yake kama, amma idanuwanki ya ɗauko." Dada ta ɗan kallo gefen Zaran tana mai saukar da idanuwanta akan jaririn kafin ta janye da sauri. Saboda gaba ɗaya samun cikin jinsa take yi tamkar wasa. Sai bayan ya fito ta tabbatar da gaske ne. Domin gaba ɗaya a ranta ta cire zancen ƙara haihuwa. Shekaru 10 da 'yan kai kenan bata sake haihuwa ba sai yanzu. Ta kuma samu albarkacin samun ɗa namiji. Dada yunwa fa yake ji, kin kai yana famar tsotsar hannu. Da ƙyar da su ɗin ƙeya Dada ta karɓi yaron, ji take yi riƙo aka bata. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga reto a kyakkyawar fuskarta. Daidai lokacin da wayar Dadan da ke hannun Zara ta shiga ƙara. Baffa ne, to kawo, Dada ta karɓa cikin sanyin jiki. Domin gaba ɗaya ta san tabbas ba lafiya ba, abin da zai sa kaftin ya yi nesa da ita a rana mafi farin ciki a gare su lalle ko ma menene abu ne babba, wanda ba yadda za a iya tsallake shi. Cikin sanyin jiki da murya ta ɗaga kiransa. Tamkar ko da yaushe ta shiga gaishe shi cike da girmamawa da kuma maɗaukakiyar kulawa a gare shi. Shi ɗin ma kaftin a nasa ɓangaren yana zaune shi da Mahir ne a airport inda ake ƙoƙarin gano gawawwakin don miƙa kowanne zuwa ahalinsa. Hawaye ne ke kwarara a idanuwan na kaftin yayin da wani daga cikin ma'aikatan ya ɗauko burbushin wani sashi daga hannun rigar da Sudais ya saka. Sai agogonsa da ƙyallen ya cukwikwiye shi. Ta nan suka gano tabbas Sudais kwanansa ya ƙare. Babu sauran wata shaida da ta nuna shi ɗin ne baya ga wannan sashi na hannun rigarsa zuwa agogonsa. John Wuro, mai gida, ka yi shiru, mai ya faru? Dada ta tambaye shi cikin tosasshiyar muryarta mai ɗauke da damuwar da zuciyarta ta shiga na halin da yake ciki. Zara na kusa da ke? Ya tambaye ta a sanye yana ƙoƙarin daidaita muryarsa da ke sarƙewa saboda tsananin tashin hankalin da yake ciki. Tuni Dadan ta hasko akwai matsala, don haka bata nuna yadda Zaran za ta gane ba ta ce da shi, "I, alhamdulillahi. To ki sa ta tafi wani wajen ba tare da kin nuna mata wani abu ya faru ba, Sudais ne Allah ya masa rasuwa." Yana ƙarasa faɗa ya katse wayar. Tuni jikin Dada ya fara kirma, ta ajiye wayar a hankali tana ƙoƙarin saisaita kanta ta yadda Zaran ba za ta ɗago wani abun ba. "'Yan biyu suna makaranta ne?" "Eh, kin manta da safe muka kai su ni da Yaya Sudais?" "Oh, eh, to kina ji, komawa za ki gida ki ɗauko musu kayan gida ki wuce makarantar tasu. Sai ku shirya ku tafi can Rimin Keɓe, kya gaya wa Hajiya Marima." "Yanzu kuma Dada, wani abin ya faru ne?" Ta tambayi Dadan tana mai ƙoƙarin gano wani abun.
Mai zai faru? Nan ɗin ne cika zai yi, kuma kin ga a ce su Atuwa ba su ji ba ai ba daɗi ko? Dada, a kirawo su mana ta waya. Wani kallo Dadan ta watsa mata na ta shiga taitayinta, ai kuwa Zara bata sake cewa komai ba, ta shiga har haɗa 'yan kayanta a jaka. Kwana za mu yi a can ɗin? Ko zuwa dare ko yamma haka. Kwa gaida mutanen gidan, za su ji insha Allah. Saurin ficewa ta yi daga ɗakin yayin da Dada ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta, wasu zafafan hawaye masu ɗumi suka shiga 'yar tsere a fuskarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ka fi mu ƙaunar Sudais. Ya Allah, ka ji ƙar Sudais, ka gafarta masa kurakuransa. Allah, ka sa yana aljannar ka mai girma Firdausi. Ya Allah, ka ba mu haƙurin rashin sa, subhanallah. Dada ta ƙarasa tana mai sharce hawayen da ke ɗiga daga idanuwanta, wanda har sai da suka shiga sauka akan fuskar Baby Sudais da take shayar da shi. Hajiya, akwai abin da za a yi? Harira mai aiki ta tambayi Dada. Babu komai, Harira. Ko da Zara ta fita, wucewa gida ta kai tsaye kamar yadda Dada ta umarce ta. Jikinta gaba ɗaya ya yi sanyi. Jinta take yi tamkar mara lafiya. Saboda tsananin yadda gabanta suka yi laƙwas. Bugun zuciyarta ya tsananta. Hailala ta shiga yi a hankali har ta ƙarasa shiga gida. Kai tsaye ta wuce sashin da yake matsayin nasu. Ta duba ɗakin 'yan biyu ta ɗauko musu kaya kala ɗaiɗai. Sam bata ɓata lokaci ba ta kullo sashin nasu. Ta tafi titi kai tsaye. Motar da take a matsayin ta Sudais ce ta yanko kwanar titin da zai sada ka da gidan Kaftin Muhammad, wanda Zara ke a tsaye a bakinsa tana jiran wucewar ɗan sahu. Sai da gabanta ya faɗi lokacin da motar ta tsaya a daidai saitinta. Mahir ne ya tsaye da motar hango ta da yayi. Daga maƙabarta yake ta Airport Road. An riga da an haɗa mamatan waje ɗaya an sallace su an kuma binne su. Sakamakon babbakewa da suka yi. Ba ta yadda za a gane wannan shi ne wane. Kifa kansa ya akan sitiyarin motar, sautin muryar Sudais na masa gizo a ƙwaƙwalwar kansa. Ya matsa hawayen da ke sharara a idanuwansa. Ya sake ɗaga kansa ya sauke a fuskar Zara da ke tsaye a gaban motar tana danna 'yar wayar ta Nokia mai fitila. Sake gaba ya yi da motar daidai saitin ta ya tsaya yana mai zuge gilas ɗinta. Ta ɗaga kai ta ɗora a kan motar. Carab idanuwansu suka haɗu. Sun yi wani kallo na 'yan wasu daƙiƙai kafin Zaran ta yi azamar ɗauke nata. Tana jin siririn tsaki. Mahir ya samu kansa da jin haushin tsakin da ta yi masa. Wani ƙasan na zuciyarsa ya saisaita masa ita. Kafin ya ɗan mayar da kansa gefe ya zaro gilashinsa da ke cikin aljihu, ya zura a fuskarsa, saboda wani kuka da ya so kubce masa. A duk sanda ya ɗaga idanu ya ɗora a kanta, Sudais kawai yake hangowa da kalamansa na ƙarshe akan amanar Zaran. Ficewa ya bayan ya buɗe marfin motar, ya zagaya ya buɗe mata ƙofar baya. Shiga na kai ki inda za ki je. Ya faɗa muryarsa na rawa saboda ya baro Dada da Kaftin a asibiti. Kuma Dadan ce ta shaida masa yadda suka yi da Zaran. Ba zan shiga ba. Ransa matuƙa gaya ya sosu. Amma saboda amanar ta da Sudais ya bashi, hakan ya sa ya sake daurewa ya riƙe murfin motar. Don Allah ki yi haƙuri ki shiga. Zara ya ƙarasa haɗi da jin sunan nata cikin wani salo mai taken rarrashi. Girman Allah da ya ambata hakan ya sa Zara shigewa cikin motar. Bayan ta aika masa da saƙon murguɗa baki. Ya shige motar ya tada ita. Sai da ya hau kan titi tukun sannan ya ɗan rage sautin karatun da ke tashi a cikin motar. Ina zan kai ki? Makarantar su 'yan biyu. Bai ce komai ba ya wuce kansa tsaye. Da ƙyar yake ta ƙoƙarin danna damuwar da ke cikin zuciyarsa na rashin ɗan uwansa Sudais. Yana ƙarasa tsayawa a ƙofar makarantar. Zara ta buɗe ta fita. Shiga ciki ta ta ɗan jima saboda sai da ta tsaya suka sauya kayansu zuwa na gida. Suna fitowa ta ga yana nan inda ya faka bai tafi ba. Sanabe ta furta tana yamutsa fuska. Adda Manga, ba motar za mu shiga ba? Suka haɗa baki wajen tambayar ta. Sanin motar ta Sudais ce bata amsa su ba, illa riƙe hannunsu da ta yi. Rahila a hagu, Na'ila a dama, ita kuma tana tsakiyarsu. Suka ci gaba da tafiya zuwa titi. Ya yi ribas da motar ya shiga bin su a baya ya sha gabansu ya tsaya. Ku shigo na ajiye ku. Za ta yi magana kenan ya yi saurin katse ta, don Allah ku shiga. Sarai ya gano lagonta, don haka bata sake musu ba suka shiga cikin motar. Su a baya, Na'ila a gaba.
Ina za mu je? Rimin Keɓe. Danna map ya yi da ke jikin sikirin ɗin motar ya rubuta adires ɗin. Take map ta shiga nuna masa hanya har suka ƙarasa Rimin Keɓen. Ƙarfe nawa zan zo ɗaukar ku? Ya tambaye ta a hankali yana sauke ajiyar zuciya. Dare. Ya juya kan motar ya ɗauki hanyar asibitin da Dada take. Ya ɗauko su Dada suka koma gida. Nan gidan ya shiga tumbatsa da mutane 'yan zaman makokin Sudais da kuma barkar Bebe Sudais da aka haifa. Suna ƙarasa shiga layin su da ya yi gaje-gaje da kwata, suka fara jiyo ihun sautin Arɗo yana ta magiya. Wayyo Allah na, don girman Allah Rumalle ki yi haƙuri ki yafe min. Ƙur'anin Ubangiji maƙoshina sai da gargaje da kwankwaso na. Na tuba Rumalle. Wannan ife-ifen Arɗo ke ta yi tun daga farkon layin ake jiyo shi. Suka ƙarasa shiga ciki yayin da Jummamman ke ƙofar ɗakinta tana wa Asabe bebiya kitso. Atuwa kuwa na tsaye tana ta dadarawa bakinta jan bakin gyatuma raɗau. Sai kallon fuskarta take a madubin da ke hannunta na fasasshiyar hoda. Ashe Arɗo laifi ya yi wa Rumalle, don kuwa ya kirɓa Usmanu da duka akan ya sayar masa rediyonsa. Ashe Rumalle yana riƙe da abin a zuciyarta. Shi ne ta zauna Arɗo a kan gado ta hau ruwan cikinsa, haɗi da shaƙe masa wuyansa. Ah, wargajalle mutanen gayu, yau ku ne a garin? Cewar Atuwa da ke ƙoƙarin yafa mayafinta. Gaishe su su duka suka yi yayin da Atuwa ta sake ɗaga ƙatuwar muryarta ta saki guda tare da cewa, a hayye landantsan Allah mai alheri, ku samu waje ku zauna, bana baffan naku ya ɗauko ruwan dafa kansa. Iya karɓar punishment wajen Rumallensa. Ta ƙarasa haɗe da yaye labulen ɗakin Rumalle sai ga Arɗo ya haɗa gumi sharkaf yana kakarin mutuwa. Ganin su ne ya sa Rumalle sauka daga kansa. Tashi ka tafi, sun fanshe ka, gobe ka ƙara maimaitawa. Atuwa ta sheƙe da dariya tana duban Arɗo da ya ɗiba a guje ya waje. Dariya ta shiga yi sai da ta yi mai isarta kafin ta ce, Jammu wannan karon ba ta baƙudan kayan daɗin nan ba. Na ma manta, Dada ta haihu ɗazu ba jimawa an samu namiji. Jummamman ta saki kifiya tana miƙewa tsaye suka haɗa baki wajen tambayarsa namiji. Ai Atuwa bata samu bakin magana ba sai guda da ta sake saki ta yi waje tana nanata. Dole ne Arɗo ya ji wannan daddaɗan zance. Ɗan ƙundin uba kai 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 a hayye landantsan shagali bidiri wandina. Wa billahi lazi har gada zan je na sanar masa. Atuwa na ta zambaɗa sauri a hanya tana kalle-kallen lungu da saƙo wajen nemo Arɗo don shelanta masa haihuwar Jammu. Can gefen gada ta hango shi ya tsayar da Zabba'u mai awara suna taɗi. Ta sauke bokitin awarar a tsakiyarsu. Shi kuma Arɗo ya coge daga gefe yana zuba mata zance, yayin da Zabba'u ke riƙe da gamman ɗora awarar a hannu tana jujjuya shi. Sun lula sosai a fagen zancen da suke. Sai ga Atuwa ta isa wajensu. Ta duƙa ta ɗau awara guda ɗaya ta cusa a baka. Ina kuɗin awarar da kika ci, cewar Zabba'u. Haɗe da miƙawa Atuwa hannunta alamar ta canke mata kuɗinta. Zabba'u kenan. Ko Adaman Shehulle mahaifiyar Zabba'u na goya ta a baya ba ke ba. To ni meye ruwana a ciki, kawai ki ban goma ta gaskiya. Uban iyali Malam Arɗo saurayin ƙawayen 'ya'yansa, an gaida Arɗo uban iyali, na zo maka da daddaɗan labari. Amma kafin sannan biya min goman auren da na ci. Harara Arɗo ya danƙara mata kafin ya zaro ₦10 daga cikin ₦80 ɗin da ke aljihunsa ya miƙa wa Zabba'u mai awara. Atuwa ta ja guda ta saki haɗi da shewa. Ƙaruwa muka samu Arɗoɗo, ta mai fa? Arɗo ya tambayi Atuwa cikin kaɗa kunnuwansa don jin daddaɗan labarin ƙaruwar da suka samu. Jammu ce ta haihu. Jammu kuma? So meye garin gamina da ita? Kayya, ba ka cin ribar zance Arɗo. Sai gani nai abin a taya ka murna ne, tunda an yi zaman mutunci da kuma yalwar arzikin 'ya'ya a tsakaninku, gashi kuma garinku ɗaya. Ina sauraron ki, wannan rawan kan da kike ko sunanki aka sa wa jaririyar ne? Ka ji ka da wata magana. Na gaya maka abin da ta haifa ne? Yo ai na san ba zai wuce hakan ba. To ba sanin ka ba, baka faɗi daidai ba. To uwar 'yan kanzagi ya aka yi? Kai dai bari Arɗoɗo, sa goshinka bisa ƙasa ka fara yi wa Allah godiya. Arɗo ya washe baki take zuciyarsa ta hasaso masa ƙilan auren Dada ne ya mutu take son Jummamman ɗin ta roƙa mata shi. Ya mayar da ita ɗakinta. Take ya goho ya duƙa ya sujjada bayan ya dubi gabas. Wandonsa har saɓulewa ya janyo shi ya mayar. Kome da jin daɗi. Ya girgiza kai cike da jin daɗi ya ce da Atuwa, Ai shika da na yi ba uku na shika ba, idan ma ukun na yi ai ta yi auren kisan wuta ko? Yo dama su Usmanu ne a ɗakin sai su fita daga ciki. Ki ce mata ta dawo ɗakinta da zarar ta gama eh. Bai ƙarasa ba Jummamman ta saki ƙatuwar dariya tana jujjuya kai. Angon Rumalla mijin Jummamman na Atuwa ba da kanka a sare. Ka ga uban iyali baban su Usmanu. Ni fa duk zancen nan ca zan maka Jammu ta haifi ɗa namiji carantas Arɗoɗo. Arɗo ya ware idanu cikin rawar jiki da baki ya ce da ita, Sharo ta kika yi ko Atuwa? Wani irin sharo ta Arɗo, ba ƙarya nake ba, yanzu zuwan su Zara ai zancen haihuwar suka taho da shi. Ka zo mu je ku gaisa ka ji da kunnenka. Arɗo da ke tsaye yana fuskantar Atuwa cikin manyan kaya, ƙirar riga 'yar shara shuɗiya da wando. Duk kayan sun ci kwikwiye saboda azabar tasar da Rumalle ta yi a kansa.
Duk ya ƙara figewa ya jeme, ya koma tamkar tsoho ya ce da ita, Allah dai ya kwashe miki albarka Atuwa la'an. Kar ka so la'ance min da yardar Allah sai dai ka ga kwashewar albarka a kanka. Aikin kawai ta ƙarasa faɗa haɗi da buga tsakiyar zaninta ta watsa hannu sama tana mai surfawa Arɗo baƙar magana. Arɗo ji yake yi tamkar ya faɗi ƙasa ya yi ta birgima saboda tsananin yadda zuciyarsa ke masa raɗaɗi. Wai Jammu ce ta haifi namiji? Ya je ya dawo haka ya dinga safa da marwa a kan gadar Rimin Keɓe. Can ya samu gefen wani dakali ya zauna bayan ya zabga uban tagumi. Duk wanda ya wuce sai ya kalle shi. Ganin bayan tagumin da ya zabga har da ƙarin magana shi kaɗai, yana nuna sama ya nuna ƙasa tamkar mai ƙirgan bulan gini. Liman zai wuce ya ga Arɗo a zaune yana magana shi ɗaya tamkar zautacce. Fasa tafiyar yayi ya dawo gefen Arɗo ya taɓa kafaɗunsa. Malam Arɗo lafiya kuwa? Na'am Jammu, Jammu kuma Malam Arɗo. Sai a sannan Arɗo ya dawo hayyacinsa ya dubi liman da ke miƙa masa hannu suka gaisa. Ya mutan gidan kowa ƙalau? Arɗo ya sauke zuciya yana girgiza kai. Ina cikin makauniyar ƙaddara liman. To fa ta mecece Malam Arɗo? Matata da na shika a baya ce ta yi aure wai har ta haifa ɗa namiji yau. Shi ne kake zaune kana bayani kaɗai kamar sabon taɓi iye? Liman ya ƙarasa faɗa tare da zama kusa da Arɗo. Wace matar taka? Ai wanda ka shikan suna da yawa wacce daga ciki? Arɗo ya ɗaga kai zai yi magana sai ga Asabe bebiya ƙawar Jummamman da ta mata kitso. Ya zuba mata idanu yana binta da kallo har da leƙar da kansa. Zai miƙe liman ya zaunar da shi cikin takaici meye haka? Liman Asabe bebiya na ga ta ƙara murjewa carkuɗi, ‘'yar na Innatuwa ce ko? Liman ya ja dogon tsaki ya sa hannunsa ya buge yatsun Arɗo da ke nuna Asabe bebiya. Mahaifinta aminin ka ne ko liman? Buhun ubanka Arɗo na ce buhun ubanka. Asabe bebiya shekaran jiya waccan aka ɗaura mata aure da Ansari mai kemis a farin masallacin anguwar 'yan doya. Arɗo ya rabka uban salati yana jimami, amma Allah ya kwashe wa an kar ka ƙarasa, kowa ma kwashe masa albarka kake. Dama ina son zuwa wajen ka zuwa na musamman, amma tun da yau ma mun haɗu ai shi kenan, ina fatan kana saurara ta. Arɗo ya kaɗa kai yana mai duban liman sosai, ina jin ka yallaɓai. Yawwa, dattawan Rimin Keɓe na gada mai ɗoyi da na 'yan farin masallacin anguwar Doya, da hayin bola da na 'yan dusar hayi sun yi zama sosai a kanka. Arɗo sanin an saba haɗa masa kuɗi ya sa ya miƙe ya zube a kan gwiwoyinsa yana barbaɗa wa liman godiya. Godiya nake liman, karamcinku ya yi wa kalamai kaɗan wajen zayyano wa godiyata a gare ku. Ka ciri 1000 a ciki a siya wa iyali kukar miya, a kuma miƙa wa dattawanmu godiya kafin na zo da kaina. Liman ya yi murmushi yana kambama ƙarfin hali da nakasar zuciya irin ta Arɗo. Ba kuɗi ba ne Arɗo, a taƙaice dai dattawan sun ce ba kai babu ƙarin aure. Babu kuma shika, domin ka yi na farko ka kuma yi na ƙarshe. Sannan dole ne ka tashi ka nemi sana'a Arɗo. Ɗanka namiji da ka taru a kansa Allah ya fi ka ƙaunarsa ya karɓi abinsa. Don haka dole ma ka tashi tsaye a kan iyalinka ka cire zancen aure ko shikarsa. Domin an shatale maka layi a kansa ba za ka ƙetare ba, kuma sun ce idan ka ƙi aminta da dokokinsu to ka tattara ka bar anguwar Rimin Keɓe. Sai a biyu na biyu, wannan magana ce zan maka jan kunne a kan ta Arɗo. Ka cire mayatar son haihuwar 'ya'ya maza a ranka, sai lalle a dole sai ka samu namiji. Wace iriyar rayuwa ce haka? Kai baka san yawan haihuwar 'ya'ya mata ba ma alkhairi ce. Sannan kuma arziki ne, banda kai da gaulancinka ai 'ya'ya mata sun fi jin ƙai, mazan me suke yi?
Ina da su har guda biyar, amma kafin su kyautata min 'ya'ya matan da ke gabana sun taimaka min. Haka ma waɗanda ke gidajen aurensu duk suna kyautata min fiye da ƙartun mazan da nake da su guda biyar. Saboda haka ka yi wa kanka faɗa. Ka rungumi yaranka da iyalinka a matsayin taka ƙaddarar kenan. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya insha Allah.